Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu wato akan wannan shahararren mawaƙi da kuke gani, wato Nura M Inuwa, da kuma wannan shahararriyar jaruma wato Momee Gombe, da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Kabir Gombe, inda wasu maganganu da yawa suke ta yawo dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman ma akan arewacin Najeriya, kuma idan aka ƙara danganawa da yanayin waƙoƙi da suke gudana a yanzu. Akwai wasu hasashe da suka tabbata, musamman ma inda ƙungiyoyin malamai suka tsaya suka yi mutum dangane da cewa yanda waƙoƙi suke shiga suke fita a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, har ma wato maƙwabtan ƙasashe, wato wa'azuzzukan su ba sa shiga kuma ba sa fita kamar yadda suke so. Haka ne yasa suka tsaya suka yi mutum dangane da cewa ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangane da magance wannan matsatsalu da suke faruwa a yanzu, domin idan har aka ce za a ci gaba da tafiya a haka, to fa komai zai iya faruwa, kuma tarbiyyar ɗan Bahaushe za ta iya lalacewa kuma za ta iya taɓarɓarewa dai kamar abin da ake gudu. Akwai mutane da yawa da suka kawo wato shawarwari dangane da yadda za a yi a magance wannan matsatsalu, inda wasu kuma da yawa suka goyi baya dangane da cewa ba sa so wannan matsatsalu su maganta, inda wasu ma suka kara da cewa ai babu ta yadda za a yi wato a yi rayuwa ba tare da nishaɗi ba, dole ne wato sai an shiga ta nan kuma an fita ta can, babu ta yadda za a ce da iya wa'azi kaɗai za a dogara. Inda wasu kuma da yawa suka goyi bayan cewa ya kamata a ce a dinga jin iya wa'azuzzuka, wato a ajiye ɓangaren waƙoƙi, ko kuma a ware wasu lokuta da za a dinga jin waƙoƙi, wasu lokuta kuma a dinga jin wa'azuzzuka. Inda wasu da yawa suka ƙara cewa ai kuma babu ta yadda za a hakan ta faru, domin abubuwa ne waɗanda suke ta yawo a kafafen sada zumunta, idan har ba tsayawa aka yi aka shiga aka fita ba, to babu ta yadda za a yi hakan ya ci gaba da faruwa, ko kuma mu ce babu ta yadda za a yi hakan ya maganta. Dai akwai wasu manya-manyan malamai da suka kawo shawarwari yadda za a magance wannan matsala, sannan bugu da ƙari akwai wasu manya-manyan mawaƙa inda su ma suka kawo shawarwarinsu, sannan kuma akwai wasu manya-manyan 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa inda su ma suka kawo shawarwarinsu, inda kuma aka tsaya a matsaya guda ɗaya, kuma wannan matsaya da aka tsaya ita kaɗai ce mafita wato a yanayin da ake ciki a yanzu. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai, ko kuma wanda suke program ko project ko kuma wani abu makamancin haka, wayanda suke so su ma su sanu a ƙanƙanin lokaci a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. Ku sani cewa babu wani mawaƙi da ya sanu a faɗin duniya ya shahara ba tare da ya danganta waƙoƙinsa da YouTube channel ba. Domin YouTube shi kaɗai ne yake isar da saƙo wato dukkanin ilahirin duniya, ba wai iya anguwar da kake ko garin da kake ko kuma local government ɗin da kake ko kuma wato jihar da kake ko ƙasar da kake ba. Wato YouTube yakan isar da saƙo dukkanin inda ake buƙata a faɗin duniya. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke buƙata za mu tallata musu hajojinsu su ma a san su a faɗin duniya. Tabbas talla yana da kima, yana da daraja a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za a ƙara sanin ka kuma za ka ƙara sanuwa wato a dukkanin faɗin duniya. Ta ɓangaren talla ne kaɗai za a ƙara neman ka kuma za ka ƙara yawan kwastomomi, za ka samu baƙin kwastomomi ta ko'ina, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai kayayyakin ka za su shiga dukkanin inda ake buƙata a faɗin duniya. Ga wanda yake buƙata za mu yi mata talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jesu ɗa namiji, kuma sukan ba da wasu lakankuna waɗanda ake buƙata. Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Ga wanda yake buƙata za mu tallata ma baiwarsa a faɗin duniya, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsatsalun da yake damun al'umman mutane baki ɗaya. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu. So amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu dangane da yanayin shawarwarin da ake suke ta gudana dangane da yadda za a magance wannan matsala da take faruwa, wato ta yawan waƙoƙi sun fi yawan wa'azuzzuka, kuma yawan wa'azuzzukan da ake ji wato ko kaɗan ba su da yawa akan yanayin yadda ake jin waƙoƙi. Wasu da yawa musamman ma malamai sun koka kuma sun matsu akan cewa sun ga ya kamata a ce a magance wannan matsala. Akwai shawarwari da yawa inda wasu ilahirin malamai suka kawo, inda suka ce ya kamata a ce a yi magana da masu wato wallafa waƙoƙi a social media da kuma waɗanda suke yaɗawa a gurare daban-daban.
Inda a kafa musu doka mai tsauri dangane da cewa ga lokutan da za su dinga sa waƙoƙinsu, ga kuma lokutan da ba za su dinga sawa ba, ga kuma lokutan da za a dinga sa wa'azuzzuka, ga kuma lokutan da ba za a dinga sawa ba. Inda wasu da suka ƙara da cewa ai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ai daman dukkanin wasu waƙoƙi akwai su a cikin wayoyi, kuma yanzu ai lokaci ya riga ya zo wanda ya kai ga cewa idan kana buƙatar waƙa, iya wayarka ta hannu ta riga ta wadatar, domin ai duniyar ka ce a hannunka. Inda wasu kuma suka ce ya kamata a danganta abin da wato ƙungiyar Hisba, inda ta kai da cewa idan har aka kama ka da waƙa, to tabbas za a same ka da mummunan hukunci, idan kuma ka tsallake tabbas akwai abubuwa waɗanda za su iya wakana.